Dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai cikinta zai dace, wani ko cikinta zai kwaci. Daina ɗaukar zafi wuce, daina halayyar lalaci. In an aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari. Kin mai mayafin shari, don Allah ki bar shari. Kin mai mayafin shari, ki shuka duka alkhairi. Jama'a na da tasiri, ka ja su kar kai gori. Ba ruwanki da munafunci, ba ruwanki da yin shari, ba ruwanki da mugun abu, kar ki sake a jikanki. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari, dan Allah kar ki ɗoran shari. Mai mayafin shari, sharin ki tabbas na da tasiri. Mai mayafin shari, ki ringa shuka na alkhairi. Mai mayafin shari, kowa ya zamto naki. Mai mayafin shari, ba rigima ko a cikin ɗaki. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari.
Mai mayafin shari.
Wannan shege ne ije ka. Daga ina ke? Daga ina kike?
Daga wajen Musa mai caji na je, na kai waya na ne caji.
Waya. Na ce wanne shege ne ije gurin Jabir mai kanti ya karɓi bashin lemon kwalba da cincin da matarsa take yi? Ya ce in ji ni.
Ni ce baba.
Buhun uba ke ce? Uban waye aike ki?
Yunwa nake ji, shine na je na amso a wajen shi, kuma na ce in ji ka.
Ni ili na ga haihuwar jaraba, jinin ladin ƙasan gada. Yaushe har lalacewa ta ta kai haka a cikin gidan nan? Har ne za ki laƙana wa sharri ina fama da kaina? To wallahi sai kin yi nadamar wannan abin da kika yi mu. Sai kin gane kuranki daga ke har waccan uwar taki, dan na san ita ce ta aike ki ta noke.
Kai Ili, ka saurara, da ita kake da ka haifa ko kuma da ni? To wallahi ina gaya maka, a hirɗinka hawainiyarka ta kiyayi rama ta, kaji ko? Ka buga kafa kamar karen mafarauta, ka bar mu cikin yunwa, sannan ka nuna kafi kowa babbaku da tashin hankali. Dan an karɓo abin 1000 shine zaka zo gaban mahasada da makiya ka dinga magana a kai?
Wannan malin da ne miki na hana ni zuwa majalisa da kika yi ne, saura na ƙaryar da kika yi mu.
Kar ka sake ka ƙara maran min ya, saboda in ka ƙara marin ta zan maka rashin albarka da baka sani ba. Ce maka akai bana son ƴata, ina son abu na ras. Dama ɗazu kai wata kalma ka ce baka da lokaci na ko ni yanzu nake da lokacin ka. Mara mutunci, tijararren banza.
Su Ilu kenan. In ban da kai, kana cikin mazan da sai an tsoma su a wuta an ɗaure musu zunubi. Ka kama hanya ka tafi ka bar mu, baka bar mana ko geron kunu ba. Dan ƴaƴanka sun nema kansu mafita shine zaka zo ka rinka tayar mana da jijiyar wuya? To bari ka ji na faɗa maka, ni ba irin matanka ba ne da ka mai da su sakarkaru. Kai ma ka san wace ce Asabe, autar hajiyar birni, shalelan Bahago, ɗan me?
Mana ka tsaya. Ɗan gidan abun kwari mai yawo da tsinuwar iyaye.
To kun zugu da kashin gulgula da kuma munafunci tiranin gulma. Ana yi da ke kina yi da wani. Kai kuma kayi asara. Kayi faɗuwa bakar tasa da zaka tsaya wannan macen tana gaya maka magana a cikin gida. Mun san kogin ciki, mun san na basir. Kuma littafin ki a hannuna yake. Na san komai naki. Abin kunya ki nawa? Kibar da Allah ya baka. Bai baka ita dan ka baje a cikin gida kana shan iska suna gaya maka magana wannan matan ba. Duk gidanmu ni kaɗai ne shirayye. In da gaya maka aika aikar da ne na taho nan gurin, kare ba zai ci ba. Ka shaƙi wuyanta. Ka doka ta da ƙasa. Kai faɗuwar ƴan moriya kan ta kawai kai titir. Kana ji na?
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Assalamu alaikum al'ummar duniya da kewaye. Sunana shine Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku shugaban jijiya. Ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙaho da su a ƙasar nan.
Ofis ɗina yana nan a junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka, daura da Sustainable Project. Ga mutanen da suke cikin garin Daura, za su iya samu na a unguwar Ƙaura, kusa da shagon Matallawa mai wankin hula. Ga mutanen da suke cikin garin Funtuwa, za su iya samu na a layin Muslim Community, daura da Maja Plaza a cikin garin Funtuwa.
Ina so na yi magana ne akan yan uwana mata, akan bakonsu na wata-wata da yake zuwa. Wasu bakonsu na wata-wata iya zuwa yana dawowa. Wasu suna yin al'ada sau biyu, sau uku a cikin wata ɗaya. Akwai waɗanda idan suna fitsari suna samun jini ko ƙaiƙayin matse-matsi, ko kuma haka su ringa ji gaban su yana musu ƙaiƙayi, ko ciwon mara mai tsananin gaske, ko kuma su ringa samun farin ruwa yana fita a gabansu, ko kuma su ringa jin abu yana musu yawo a jiki kamar tana, kamar tsutsa. Akwai waɗanda zaka ga al'adarsu tana yauƙi, tana wari, tana baƙi, ko kuma su ringa jin wani abu a ƙasan mararsu kamar dutse yana yawo. Mukan iya tura mutane magani a ko'ina suke a faɗin duniya ba tare da an samu wata matsala ba.
Lafiya ita ce ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Ina son na fara da mutanen da suke fama da matsalar sanyi. Idan kana fama da matsalar sanyi, za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ƙaiƙayin matse matsi, ko tsagewar matse matsi, ko kuma ƙurarraji su riƙa feso maka, ko kuma mararka ta riƙa ɗaurewa, ko kuma ka riƙa yin fitsari da jini, ko kuma ka riƙa yin fitsari kaɗan kaɗan, ko kana fitsari bayan 'yan mintuna ka zo ka sake komawa ka yi fitsarin, ko ka riƙa yin fitsarin kamar so shida, so bakwai. Duk irin wannan matsala ne da yake da alaƙa da sanyi. Ina son na yi magana kuma akan mutanen da suke fuskantar ƙalubale wajen matsalar basir. Idan kana fama da matsalar basir, ya za a yi ka san kana fama da matsalar basir? Za ka riƙa yin ba haya da tauri, ko kana ba haya majina majina, ko kana ba haya da jini, ko kuma cikin ka ya riƙa yi maka ƙugi, ko ka riƙa samun taurin ba haya, ko zafin ciki, ko kuma ciwon baya mai tsananin gaske. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne ƙwarai da gaske. Idan wannan matsalar na basir ya yi tsanani, yakan haifarwa da ɗa namiji rauni a matsayin sa na ɗa namiji. Sannan ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar ciwon siga, wanda za su riƙa yi fitsari kamar so shida, so bakwai a dare, ko kuma su ba sa samun isasshen bacci. Sannan ina so na yi magana akan waɗanda suke fama da hawan jini, wanda za su riƙa samun ciwon kai ɓari ɗaya ko ciwon kai mai tsananin gaske. Duk irin wannan matsala matsala ne da yake haifarwa da mutane ƙalubale daban-daban. Sannan ina so na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar jijiyoyi, wanda za ka ga mutum baya iya ruku'u a sallah, ko kuma baya iya sujjada. Ina son na bawa matasa shawara, wanda kuke da tsofaffi a gida suke fama da irin wannan ƙalubalen, ku gaggauta kinkimo tsofaffin naku, ku zo ku same ni. Insha Allahu, da izinin Allah, in kun zo kun same ni, za a yi wa Allah godiya. Sannan ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar ido. Magani na da nake bayarwa na ciwon ido ba sawa ake a ido ba, duka sha ake yi. Ko kana fama da amosanin ido, ko idon ka yana maka yana, ko yana ƙaiƙayi, ko baka iya ganin abin da yake kusa, ko baka iya hango abin da yake nesa, ko kuma idan za ka yi karatu ma sai ka sa gilas, ko ciwon asma, ko kuma abin da ya shafi ulcer, ma'ana gyamban ciki. Shi wannan matsala ta gyamban ciki yana da alamomi da yawa da yake bayyanawa. Ko mutum ya riƙa samun zafin ƙirji. Mutanen da suke fama da matsalar HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Maganin da nake bayarwa akan wannan matsalar magani ne da ake amfani da shi tsawon wata 2. Kan mazaje da suke fama da matsala ta rauni a matsayinsa na mazaje, wanda suke samun sanyi, suke fuskantar sanyin mara, wanda idan sun yi fitsari suna jin zafi, ko suna samun ɗaukewar sha'awa, ko tsinkewar sinadari, ko kuma saurin inzali. Duka irin wannan ƙalubale ne ga ɗa namiji, musamman ma a matsayinka na ɗa namiji. Ina so ka sani cewa fa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma wasu haƙoƙi da suka zame maka wajibi ka sauke su a matsayinka na ɗa namiji, saboda raya sunna ne na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So ina son ku sani cewa akwai wani gadali na musamman da na tanadan muku ku mazaje, wanda ake amfani da shi da ruwan kwakwa, da kuma wanda ake amfani da shi.
Kaki, Ilu, muna nan muna fafatawa. Ka duba yar hau ɗin nan yadda ta yayyaga mana. Kuma wannan riga yadda nake ji da ita. Yau ko ta aka fito ɗaurin aure ita zan saka.
A'a, to ai laifinka kenan. Laifinka ne. Ka ƙi bin inna, ya za a ga daidai? Uwa ta ja nan, ya ta ja nan wurin, dole ka gani dama ai. Kai wa inna wulakanci, dole ka ga bala'i a rayuwarka ta duniya. Amma dai wannan ɗaurin auren da a kilma ko a mimmuji ya ka ji da wannan rigar haka saboda Allah da Annabi. Amma auren musu auren aiki ma da kaga akwai ɗan tsokana da so in baka ma.
Yawwa. Ka zo min da guzuri kenan.
Ina ma Kafin su kokara na san kai ne masoyan auren ila. I love you dan uwana wallahi.
Watowa ta sana'a me kake yi ne?
A'a to ai zan baka tarihi bai fara cin auren. Awara ce ta 150 na so maka wallahi. Ba saboda ina cin hankali.
To ba wani abu sai wannan ka siyo min?
Fara ci tukunne yanzu. Awara ce na san ka masoyan auren.
Tun da ka zo dai duba nake yi in ga uwar me ka zo da ita.
To a fara ci tukunnan ka ci zan maka bayani.
Ka yi bako daga wata uwa duniya. Ki kullo awara ta ₦50 ya baka.
Ka ci? Ka san kuɗin menene wannan? Wankin wandon karuwai nake da sa. To ai ka riga ka ci dai. Yau ka saba cin haram?
Amma kai mutumin banza ne.
Ai tsino dan iska dan ba komai bace ba yaya. Ba komai wallahi. Ai sana'a ce shi ma dai ko ya faɗin sata. Wa alaikas salam. Nan ne? Nan ne. To, nan da zuwa.
Barka dai.
Barka dai, na gajiya.
Dama abin da yake tafi da ni, wallahi yarinyar nan ce tana kwance a asibiti. Yoyon fitsari ne yake fama da ita. Shine na ce bara na zo na sanar da kai.
Wace ce?
Matata ɗan wajensa da nake aure.
Ah, to.
To saboda haka zalika tunda ka kai ne mahaifinta, kai ne a haƙu ɗan uwanta da na zo na gaya musu, shine na zo na sanar da shi.
Ai babu wani abu da na yi nadamarsa irin ɗaura auren wannan bawan Allah da 'yar waje na. Ba mutumin arziki ba ne da kake ganin sa, ba ɗan arziki ba ne.
Me maka?
Dama irinsa ce ita, shi yasa suka zaɓi junansu suka ce suna son juna.
Yanzu haka tana gadon asibiti.
Uwar me zan mata?
A'a kai haƙuri fa. Ka kwanta da murya ka ai sarkin mu ne.
Tunda na gan shi, na san ba abin arziki ne ya kashi ba. Tunda na gan shi, kaga dai tun daga can na hango shi wallahi na san ba abin arziki ne ya kashi ba. Ka ɗauki aure ka bawa ɗan iska irin waɗannan. Billahi lazi kai ma ya zama abin Allah wa dare. Kaga tunda na bashi ita. A ƙauye suke zaune ba abin ni ba. Ka gane? Mutumin ƙauye dai aka gan shi da leda. Ɗan tsaraban nan da ake a ƙauye kiwo ne da su. Amma kaji bai zo min da uban komai ba, wai izo ya gayan wai matar tana gadon asibiti. Ni ga ɗan iska, ni ne arzika sai in tashi in ɗebi kuɗi in tafi gunta. To ta mutu.
A kai haƙuri mijin yarka ne.
Mijin ƴata mijin uwata ne? Shi ɗin banza. Ban ƙi in cire rigar nan mu tafi da shi ba wallahi. Shi ɗin me? Ƴar ma na watsar da ita kar ta ƙara cewa ni ubanta ne. Daga yau.
Dama abin da ya sa na zo na gaya mai, tunda shi ne mahaifinta, shi ne a haƙu, shi ya sa na zo na gaya mai. Amma ba komai, yanzu yaushe za ka zo?
Na gaya ma ba na san zancanta ma ba na so.
Me ka zo da shi kai tukunna yanzu bisa bilillahi.
Ai duk wanda zai ɗauki ƴarsa ya ɗaura mata aure da ƙaton banza babu bincike, billahi lazi yana cikin nadama. Ai ka bincika ka san wa za ka ba ƴarka. Amma in ka ɗauki ƴarka ka ba ɗan iska wanda bai san komai ba sai dai rayuwar ta isa ni tana lafiya. Amma da zarar ba ta da lafiya kai ubanta kai ka sani. To ta mutu ni baka sami irin wa'annan iyayen ba.
Gaskiya ne wallahi. Na gode.
Ita ma bana ƙaunarta daga yau.
Kai ma dai laifinka ne kai ma.
A'a, zancen iska ne.
Baka tashi ka ƴar da lafiyar ta ba sai da ta samu ciwo.
Kar ta ƙara ta yaya ce daga yau.
Bar ba abun faɗa ba.
To a baka ƴar kuna zaune da ita zama irin na karkara da komai da komai da kiwo da komai a kayan gona a ƙauye. Amma sai ka zo ka gaya ubanta wai tana yayyan fitsari ta mutu.
Eh to da wannan dan wannan an tura banza biyu ko gaskiya.
Ta mutu.
Kai ma baka kyauta ba kai ma. Ka zo da shi yanzu a hannunka.
Wato abin da na zo da shi saboda shi ne a haƙu na zo na gaya mai, saboda shi su 'ya'ya yana da kyau su biyayya ga iyayensu matuƙar ba su saba wa addinin musulunci. Shi yasa na zo na sanar da shi ga halin da ake ciki.
Da lafiya bai kata ba kenan sai yanzu ta ciwo kuma gaskiya na
Inda ɗan arziki ne ma ya ga leda a hannunsa ko?
Ƙwarai da gaske. Me ka zo masa da shi yanzu?
Yanzu kai ba ƙane na ba ne ka kayan awala nake ci har ina raina.
Wallahi wallahi ba a faɗa
Zancen banza.
Ni zan Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Tun farko da ka zo da haka ai da ba za a yi wannan magana ba.
Haba malam. Ka ɗau ya ka ba ɗan iska sai dai kawai zo ya ce ba ta da lafiya.
Ga abin da ya kawo. Ga abin da ya kawo.
Yo wannan
A'a karɓi mana dafe ni ma ga nawa ni ma na iba a ciki. Wallahi ba zan bayar ba.
Habu Kai ka haifa min yar ko kuwa?
Tashi je ka. Bashi na ɗauka. A gaban sa na faɗa na ce na ɗau bashi.
Na ce ka bani.
Kai din ba biyan bashi kake bi wallahi.
In ba mai walakanci da kai ba, Allah ya tsina. In ban tube na ma dukan tsiya ba, shege nake.
Elo.
Ni fa mace ce, bana iya duka.
Yau na saba.
Amma namiji duk girmansa ko ya i dutsen hulul, idan ban daka kafiri ba shege nake.
Ba da ba jika.
Bari ka ban kuɗin nan.
Ba da ba jika, Ilu. Billahi la ilaha illa ba.
Ka ban kuɗin nan.
Salamu alaikum. Kwana 5 ne da maka maka ba. Bakun sigari ta.
Kai, yayana ne fa.
Ba ruwanka na gaya ma. Bakun sigari ta.
Na ce sake.
Na ƙi sake ka. Hali 10 ka sha mun. Saka ma kuɗi na sake ka wallahi.
Ka cika ni na ce.
Na ƙi sake ka. Wayo Wayo wayo.
Kashe kashe. Ilu. Ilu.
Kai din banza? Na da gargaza ka.
Wayo wayo.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne. Idan kina tsoron Allah, babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai cikinta zai dace, wani ko cikinta zai kwaci. Daina ɗaukar zafi huce, daina halayyar lalaci. In an aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace. Mai mayafin shari. Mai
Nawa ne?
20,000.
Iye, shar da ke miyan gyaɗaran sallah. Rabo daga min indillahi. Tsuntsu daga sama ga shashe. Ba ga irin ta nan ba? Ana nuna miki annabi kina rintsa ido?
Ikon Allah. Budurwa da jika, gwauro da yayi.
Kai. Ai kwantar da hankalinki zaki. Ki tatsi alhajin nan kaman ba gobe kafin Bala ya dawo.
Allah.
Allah kuwa, ko ɗan sisin gwal ɗin nan ne aikin samu ki siya ki ɗan tatsa a jikinsa.
Kai Allah, Jamila.
A
Allah ya kai da mu ga harawa.
Ko bai ci ba yayi birgima a ciki.
Mayafin shari, sharin ki tabbas na da tasiri.
20,000.
Mai mayafin shari, ki rinka shukar alkhairi. Mai mayafin shari kowa mai mayafin shari ba rigima ko a cikin daki. Mai
Gaskiya Amina ko wallahi baki kyauta ba da kika yi wa Rakiya kwatan saurayi.
Ai duk ɗaya makafi sun yi dare. To hakura ce za ta ce da kare maye? Naga ke ma ɗazu Saratu ta zo gidan nan don tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Wai dan Allah sau nawa zan gaya muku? Har yaushe tururuwa ta yi lalacewar da za ta yi fuka-fiki, ballantana ni na yi soyayya da Kabiru? Allah ya sauwaƙe, wallahi na wuce nan.
To shin kwakwa dai ɗaukar rai, ni fa ban hana Rakiya ta ci gaba da son Isa ba. Don kowa iya allansa sai ya wanke.
Kuma iya ruwa fidda kai ba?
Ijan. To ai ni na gode wa Allah da Bala baya garin nan. Balle har in samu wata 'yar hauta shiga hurumina.
To, wanzami baya son jarfa.
Har yaushe na mutu da za a shiga dona?
A'a, haba Talatu, me ya kai ki batan basira roƙon Allah da goge?
Tsautsayin takaba. Wai aure da majinyaci, wallahi tallahi ban san cewa wannan bokiti na wayannan gayyatsiye ba ne ba, wallahi na ɗauka naki ne. Da na san na wayannan ne, me zai kai ni na taba fi sabilillahi.
Ai dama gwano baya jin warin jikinsa. Wai har kura ce za ta ce da kare maye?
Gane muna hanya, wai makaho ya so jin tsegumi. Idan ana cin ɓaure ba a duban cikinsa. Kowa ya san suwaye suka yi faɗuwar bakar tasa.
To jaɓa, sabaki a bar miki. Ai gara wata wainar ba ta wake ba.
Duk da ba a kasa da ni ba, sai na ɗauka, don ba na ganin zarau, wallahi sai na tsinka. Idan malam bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar damfara shi da ƙasa ba.
Iye, ‘yar garara, tinkiya uwar tambele, za ki bar gidan nan ko kuma sai na haɗa miki jini da majina.
Cin danko har da su kaza?
Wallahi na zo kenan shiga sojan badakkare.
Babu inda za ta je, kuma kowa ya kwana lafiya shi ya so.
Iye, ƙara kwana ramamme ya zagi maye, ni kike gaya wa haka? Iye, wallahi sai kin fita. Wallahi sai kin fita kin bar gidan nan. Tunda gidan nan ba gidan ubanki ba ne ba.
Wallahi babu inda za ta je.
Wallahi sai kin fita kin bar gidan nan. Saboda gidan nan ba gidan ubanki ba ne ba. Sai kin fita kin bar gidan nan.
Ta je ina? Babu inda za ta je.
Ai maganin biri karan maguzawa. Ki bar ni da ita kawai in kira 'yan sanda.
'Yan sanda? Jamila, sake ta. 'Yan sanda fa za a kira, ki sake ta.
Ki batta ta kira 'yan sandan. Ai riga faɗa ba shine zama sarki ba.
Bai kamata angulu ta koma gidanta na tsamiya ba. Da yarfar da jini, gwara yarfar da gumi. Ki sake ta dan Allah.
Wallahi kirawo su. Duk gaba ɗaya su tattara wa'innan gayya tsiyar su yi gaba da su wallahi.
Ana tsoron mu ni da iya, in ji 'yar mayya.
Wai mu ɗin na wasa ne? Wai gwari ya ba da magani an sha an mutu?
Ai gashi nan. Idan har baka ci naman kura ba, tabbas ita za ta ci naka.
Hello? Jira na waje, gari nan fitowa.
Haka dai mutsiyaciya zaki ta waya, aurenki guda 10 an rasa guda ɗaya wanda zai iya riƙe ki. Can a tafi da gayyar su na ayya. Can ki karata mutsiyaciya.
Masu auren ne ma tsinannu da suke bi.
Matsiyaciyar banza, mutsiyaciyar wofi. A a a a ayyiriri yiri. Baban Khalifa na Jamila. Baban Khalifa Bello, ni nawa ni kadai. Ko ka tafi sai ka dawo, ai na san babu wata mace a gaban ka in ba ni Jamila taka ba.
Ai can na je gidan na tarar ba kenan.
Wallahi kuwa nan shine sabon gidan da muka dawo.
Ya kyau fa.
Biri tumakan banza. Dama ai alhaki kwikwiyo ne, me shi kuma yake bi.
Jamila, wallahi dan ba ƙara. Wai godiya ta kwana a garke. Dan Allah dan Annabi Jamila ki yafe mu.
To ai aikin gama ya riga da ya gama. Wai biri ya zubar da tsamiyar gida. Ni fa maganar idda ake, ni yanzu na ma riga na gama iddata.
Idda? A garin gaba gaba zaki idda da auren naki Jamila? Kina da hankali kuwa?
Ban gane abin da kake so ka gaya ba. Ita kuma takardar da ka turo daga hannun wa ta fito?
Oh, inda ranka zaka sha kallo a duniyan nan.
Kai, ke ma dai dan Allah tangaran ba kya cin ribar zance, ishiru.
To gulma wuya.
Ke tsiga tsiyau kazan matsiyata, ka in sake ina yin magana kina saka min baki. In ba haka ba idan raina ya ɓace, wallahi ni da ke gidan nan ba zai ɗauke mu ba.
Ni fa ban ga laifin tangaran ba, domin ba cikin ɗaki ta biyu ko balantana a ce ba ta ganin zaren sai ta tsinka.
Gane min hanya ne.
Ni fa na fahimci magana ba ta taɓa kai raƙumi kasuwa sai an haɗa da akala.
Ai ba a ƙwace wa yaro garma. Duk shegiyar da ta kasa haɗiye kwaɗanta, to shi kwaɗan ne zai haɗiye ta.
Bello, ashe haka rayuwa ta maka tutsu. Dama idan farauta ya ƙika, kunkuru ma sai ya tsere wa karanka.
Dan Allah, dan Annabi kuma taru mu kashe wanda mahaukacin karan. Wallahi ba ni na aiko da Jamila takardar saki ba.
Idan ba kai ka aiko da takardar ba, waye ya rubuto takardar ya tura min da ita?
Sunana Malam Abdulmajid, wanda nake ba da gudunmawa ɓangaren al'amarurruka na rayuwa. Dan uwa, kana tare da wata matsalar da zaka ga alheri ne yana doso ka, lamari ne wanda na ƙaruwa, wanda ka san wannan abin zaka ji daɗi, sai kalli wannan abin ya zo ya lalace, ko kuma matsalar da kasa gane kanshi, al'amari ne na rayuwarka, matsalar da ya shafi aiki ko kasuwa. Albarkacin Annabi, ni Malam Abdulmajid naka yi bincike akan kowace matsala kake tare da ita. Matsala ce ta rashin lafiya, ka kasa gane kanta, ciwo ne a jikinka zaka ke jin shi, amma ka je ka yi test a kasa gane menene matsalan a test, ko result ɗin ki baka daidai da ya kamata da kake ji a jikinka. Ni Malam Abdulmajid naka yi bincike na gane matsalar da kake tare da shi wanda aka kasa gane kan shi. Albarkacin Alkur'ani na haɗa ma maganunuwa daidai da matsalar ka kuma a samu dace. Duk wanda yake neman wata biyan buƙata, wanda ya sha wahala ko ya jima yana yi bukatan shi bai biya ba, ni Malam Abdulmajid ɓangaren roƙon Allah, an kana neman biyan buƙata cikin gaggawa, zan maka aiki akan wannan bukatu wanda ka daɗe kana ƙoƙari akan sun ƙi biya. Ni Malam Abdulmajid zan ma aiki wannan buƙata ta biya cikin gaggawa albarkacin Annabi da Alkur'ani. Kowace irin matsala kake tare da ita, kar kai shakkar gaya min ita. Ko kuma dan uwa, idan kana tare da wata matsala, aka ma asiri, aka haɗa da aljanu, ko aka ma wani abubuwa wanda aka hana ka kowane irin lamari naka, ko matsala aka sama wanda kake tare da shi amma baka gane matsalan ba, albarkacin Annabi da Alkur'ani, ko kana da matsalar sanyi, ko matsalar sikila, ko matsalar ciwon hawan jini, ko kuma matsala na ciwon koda, ko kuma matsala na HIV, ko kuma matsalar basir, kowane irin matsala kake tare da shi, ko kuma kana da mara lafiyar da ya zama a nesa yake da ni, ko a ina yake, ka kira ni, zan sama lokaci a ko ina mara lafiyanka yake, na taka na je har gurin na mishi aiki kuma ya samu lafiya da yardar Ubangiji. Duk wanda yake da matsalar iska ko kuma matsalar da ya zama yana hana mace a ce ga lokaci ya zo, ko samari ko mutane suna zo mata a ɓangaren abin da zai zama aure, wannan a sa su su ta bibiyar, ko kuma da kansu su zama suna bibiya suna ɓata wannan al'amari. Nakan bincike duk a inda kake a duniya, wannan matsalar na raba ka da ita, ba sai ka zo gurina ba insha Allah. Ina jihar Kano a ƙaramar hukumar Gezawa, sai ka sauka a kwanan Minjibir, ka ce a kawo ka garin Baruwa, gidan Malam Abdulmajid. Mun buɗe sabon ofis namu a cikin garin Kaduna a unguwar Sunusi. Idan ka zo bus stop, sai ka ɗauki titin Dambar Road, sai ka tafi, kana shiga akwai Jama'a Road, sai ka shiga hannunka na hagu a ƙarshen gida na Jama'a Road. Insha Allah za a ga signboard mai ɗauke da suna Malam Abdulmajid Dodon Aljanu insha Allah.
Kai, tashi ka je ka ɗauki kuran ka wani faci. Maza. Zaman nan ba zai kai mu ko ina ba. A ba wannan ba. Wancan gashi, wancan za ka ɗauka. A'a, ka ɗauki wancan, ga ɗauki wancan, ɗauki wancan. Eh mana. Ga wanda ke ɗaukar kura 16? A ɗaya, ɗaya. Eh. To, sauke.
Saboda Allah ku sauri ku zuba ruwan nan ku kai kuran nan. A jiko.
Kai. Alhamdulillah.
Bala.
Manaja.
Zaman duniya fa sai haƙuri. Wai masoya sun tarin maƙiya yawa.
Gaskiya ne.
Ko me yasa kake cin bashin mutane in kuma sun zo wucewa ka dinga ɓuya?
Manaja, an yi gabas ta kana yin yamma?
To menene dalilin guduwar taka?
Kifi ne yake nema ya gaba jar koma.
Malam Bala, ice ko wata kitimurmurar ka haɗa a gurin caca shine ya biyo ka. Kai dai ba za ka yi wa kanka kiyamar lele ba, ka daina cacan nan ko?
Kai ana ruwa ya ci makaɗi kana gaggan ta jiƙe. Idan ya ganni kwaɓa ta yi ruwa. Yanzu wannan da kake gani garin su ɗaya da matata. In ya ganni a nan yanzu zuwa zai gaya musu ya ganni, kuma can na gaya musu cewa ina Lagos ina fafataka.
To idan ya ganka sai me? Ko dama zuwa kai kake musu burga kai wani ne?
Manaja, idan matata ta san cewa har yanzu ga ruwa nake yi, na shiga uku.
Haba Malam Bala, me yasa za ka dinga wa iyalinka ƙarya? Haba Malam Bala. To ka sani komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Wallahi ka bi duniya a sani.
Bello,
Wannan ba takardar ka bace? Ka duba ka gani, wannan ba rubutunka bane? Kake gaya min baka turo min da takarda ba?
Jamila, wannan ba rubutuna bane. Ina ma zan ga wanda ya aiko takardar nan. Da zama mun shaida.
Kai ka sani sautin mahaukaciya.
To Bello, kaddara ta riga fata, sai kuma a rungumi kaddara a tafi.
In yi haƙuri? Ai wani ƙirƙirar kaddara ce. Jamila, yanzu na fahimci ke matar zama ce.
Dama in ka ga gora yana rawa, to ai ba cikakkiya ba ce. Bello, baka da kuɗi ne fa, shi yasa aka datsa igiyan aurenka kana ji kana gani. Zama bai ganka ba, sai ka sake shiga duniya neman kuɗi.
Zama bai ganka ba, Bello.
Allah sarki Bello, in wani ya ƙi ka da wuni, wani da kwana zai soka. Sai ka ɗau na ma'aiki.
Ba laifinku ba ne, duk abin da ya faru da Shamuwa watan 7 ne ya ja mata.
Na ɗan gyara kaɗan shi.
Ina za ka je? Ina za ka je ka shiga min ɗaki? Aure na kake yi da za ka ce ka shiga min ɗaki?
Canza kayana mun Jamila, a haka zan zauna?
A ina za ka canza kaya, a ɗaki na? Tsummo karan kama da suka rage, bari in shiga in fiddo maka. Jira ni ina zuwa.
Ashe ma da sauran kaya a ɗakin. Ai na ɗauka duk ya kwashe tunda ba wani kaya ne da shi ba na arziki. Har ya san ma yana da wani zai je ya wanka. Namiji ma ba shi da kunya.
To ita. Ga kayan ka nan. Wannan tsohon wandon ma tun na aurenmu ne, saboda tsiya da talauci ka kasa ka je ka siyo wani ka saka. Ba inda za ka je.
Gayyar tsiya arna a idi a ƙara gaba wallahi.
To ai dole ma ya fita. Da san da ya kwashi kayansa ya fice, ai ba sani ki kai ba. Sai yanzu da ya je ya ci kwakwa zai da miki gida, wallahi ya fice, ya fice.
Ka fita ka ban mana gidan nan, ka ebi kayanka ka fita, domin kuwa ba za mu taɓa zama da namiji ba mata a cikin gidan nan ba.
A sawwaƙe ramar kaza.
Allah sarki Bello.
Kowa ya samu rana sai ya sanya yadda yake so.
Mugunta dai fitsarin fako.
Kamar dai da ƙasa, wai in ji mai ciwon ido. Kowa ya nagari dai don kansa.
Abun kunya dai da yawa yake, nama na jan kare.
Ai babu nagari a kashi, don kowanne ɗoyin kansa yake yi. Kuma wallahi a garin tone-tone kaza take tono wuƙar yanka kanta.
Insha Allah.
Dan kafin ka ga biri, biri ya ganka.
To jaɓa, sabaki a bar miki. Kafi kafi mai kora shafawa.
Ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa ni da ke, ina ruwanki?
Ni fa ban san ana yi ba kunu a makota. Dama rikicin duniya ai da mai rai ake yin sa. Shi fa biri a hannun malami ne yake ihu. Idan har ya faɗa hannun ba ma guje, wallahi sai dai yanka. Kai kuma mai ka tsaya yi? Sai abu shanin sarki ba wannan ba. Ɗauki kayanka ka fice ka tafi ka ban mana gida. Dan kuwa ba za mu taɓa zama da ƙato a gidan nan ba mata ba.
Na san da biyu wa'anda ke biri da rani. Jamila, kin kashe aurenki ne kawai don ganin hadarin kaza.
Wallahi kuwa.
To shikenan. Na baku da alkhairi.
Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Ka ji Bello?
To Allah ya raka taki gona.
Allah ya tsare a sauka lafiya.
Can ka karata. Shekara nawa ka banni da bulu ɗin riga ina ta fama da ita, Allah ya mun na canza, za ka zo ka ce mun.
Jamila, ga zakan nan ma. Tunda na rasa ki ma, dole rasa zakata. Na gode.
Wa ka bar wa wannan ya mutsatsiyar jakan? Ka dawo ka ɗauka, kar ka ce mun kayi mantuwa fa.
Allah ne abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki.
Ka dawo ka ɗauka.
Mayafin sharri.
Haba Maryama, at least na kai kusan minti 15 baki fito ba sai yanzu.
Me yake faruwa ne, baby?
To ba kai bane? Ai ka san abin da nake jira tuntuni baka kawo.
Kin ga, dakata baby. Kin san na sanar da ke cewa gobe ne bikin abokina Ahmad. So don haka a wurin dinner ina son ki fi 'yan matan amarya duka kyau, ke ba ma iya su ba, hatta da amaryar kanta ina son ki fi ta kyau.
Amma dai ka sani last month da na yi sa powder wanda ba B Fashion ba, bikin ƙawata Aisha, sai da skin ɗina ya lalace, likita ma sai da ya mun faɗa me yasa nake shafa wata hoda ba B Fashion ba.
Kwantar da hankalinki, dakata ki ganta, domin kuwa gani ya kori ji. Tunanin wannan ita ce ko?
Wow! Gaskiya ne my love. Shi yasa nake ƙara son ka sosai.
Shikenan wallahi kayana ya tsinke a gindin kaba. Kin ga wannan hodar, mun duba kasuwanni, shaguna, mun rasa ta. Dan girman Allah ki taimaka ki miƙon hodar nan guda ɗaya.
Ai ko ba zan bada ba. Wannan faudan ko ba zan baka ba.
Akwai 'yan mata, akwai zawarawa suna buƙatar hodar nan.
In gaya maka ko me roɗi roɗi ce za ta shafa faudan nan ba zan bayar ba.
Ki taimaka ki ban hodar nan dan Allah.
Baby, kana jin shi ko?
Bawan Allah, a ina zan samu wannan hodar mai kyau da inganci?
Ina amare, ina 'yan mata, ina zawarawa, ina farar mace, ina baƙar mace. B Fashion yana maraba da kowace irin mace wadda take tunanin cewa skin ɗinta fauda baya karɓa. B Fashion na musamman ne. A kasuwar Wambai za ku iya samun mu a nambar mu kamar haka. Haka kuma a kasuwar Sabon Gari za ku iya samun mu kamar haka. B Fashion muna ba da sari, muna kuma ba masu siya ɗai-ɗai. B Fashion abun alfaharin ku ce.
Dakta, irin magunguna da kuke tare da shi?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga bango majinginar bayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan karo ma na dawo da kaina, ni Miftahu Hafiz, shugaban cibiyar Ni'ima Islamic Medicine Center, tare da tarin tanadi na alkhairai na magunguna da wannan cibiya ta muku. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, biya wa kai buƙata, wanda wannan larura ce wacce take da tarin alamomi da yawa da kuma cutarwa a jikin ɗan adam. Tana bayyana alamomi wanda da damar mutane kan ayyana matsalar sanyi ne, domin kuwa tana sa zafin tafin ƙafa. Allah bai saukar da kowace irin cuta ba sai da ya saukar da maganinta, domin kuwa shi magani sirri ne, kuma Ubangiji ne ke sanar da shi ga wanda ya so. Ba ruwan Allah da babba ne kai ko kuma yaro. Shi ilimi kogi ne, kuma komai saninka ɗalibin wani ne kai. Hakan ne yasa kullum muke nazari domin samar muku da ingantattun magunguna kamar su HIV da matsalar istimna'i kamar yadda muka gabatar, da hawan jini da kuma ciwon shuga. Kuma cikin ikon Allah hakan mu ta cimma gaci. Ga masu turo mana da saƙonni na gaisuwa da kuma godiya game da magungunan da muka ba su a wannan cibiya tamu, saƙonninku sun zo gare mu, muna godiya. Allah ya ƙara Annabi daraja.